Shi ne nan ya
والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن صار على سبيله ونهجه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله سبحانه وتعالى، yau ma za mu ci gaba da karatunmu na littafin Hadil Arwah ila Biladil Afrah na al'allamati Abi Abdullah al'imami Muhammad ibn Abi Bakr ibn Ayyub ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alaihi rahmatan wasi'a. Yau muna a 10 ga watan Rabi'il Awwal, hijirar Annabinmu Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekara 1445, wanda shine daidai da 13 ga watan tara 2020 da a 2024 miladiya. Yau darasinmu shine na 53 ne, ina jin a wancan mun yi kuskure, mun ce na mun koma 20, na 50 ne da ‘yan kai, wannan zai zama wajen 53 kenan. Muna cikin albabul khamsuna fi dhikri libasihim wa huliyihim wa manadilihim. Babi na 50 tif-tif a ambatona tufafin ‘yan aljanna da kayan ƙawa na ‘yan aljanna da kuma hankacif ko magogi na ‘yan aljanna. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. Za mu tashi inda ya ce faslun furushul janna. Fasali zai rarrabe mana furush, shimfiɗu na aljanna, shimfiɗa ta isa ta ƙawa, shimfiɗa ta bunƙasa ta tinƙahu, shimfiɗa ta girmamawa da karramawa, shimfiɗa ta darajawa da ƙimantawa, shimfiɗar da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi, shimfiɗar da Ubangiji ya sa mala'ikunsa suka yi wasu abubuwan, waɗansu abubuwan a aljanna kuma ya yi da kansa, kamar da shan aljanna, kamar yadda ya faɗa a hadithi sahihi na Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda mun karanta su a baya. Malam ya ce wa ammal furushu faqad qala ta'ala, amma su dangane da shimfiɗu, to haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki ya ce, muttaki'ina ala furushin bata'inuha min istabraq wa janal jannatayn dan. Allah ya ce muttaki'ina, suna kishingide, suna wato kishingide kishingidewa ta hutawa, ala furushin, bisa shimfiɗu na musamman, bata'inuha, abin da ke ƙunshi a shimfiɗar wanda ke sa ta laushi, min istadraqin, daga istadraqu ne aka yi abin da ke ƙunshiyar ita shimfiɗar. Nan muttaki'in hal ne, ita kuma hal kamar an sace a larabci ta tambaya da ake yi da kaifa.
Kamar yadda kake cewa kaifa haluk, ma'ana yaya halin da kake ciki, sai ka ce bi khairin walhamdulillah, ina cikin alkhairi muddin ina raye kuma mumini ko musulmi, to babu shakka ina cikin alkhairi. Shi hal a larabci fadla ne, ma'ana ciko ne na zance, sai bayan zance ya ƙare akan zo da hal. Shi alhalu kamar yadda suke ta'arifinsa, ismun mansubun yubinu hay'ata sahibihi, yana bayyana hay'a ta sahibul hal din, wanda ismul fa'il ne ko ismul maf'ul. Hal din yakan zo kuma a matsayin mufradi, yakan zo kuma a matsayin jumla, yakan zo a matsayin shubhu jumla. Duka a larabci yakan yi wannan. Kamar tambaya aka yi wa Allah jalla wa ala, kaifa haluhum? Sai ce muttaki'ina, suna kishingide. Duk inda mutum yake, ko yana tafe, ko yana tsaye, ko yana kwance, ko yana zance, ko yana bacci, ko yana wani abin da zai amfane shi, ko yana wani abu da zai cuce shi. Sannan akwai yanayi na zama da ke nuna mutum ya gamsu da yanayin da yake ciki na zama. Akwai yanayin da ke nuna shi kansa bai zaune bai gamsu da wannan yanayi da yake ciki ba na zama. Saboda haka nan Ubangiji ne yake bayanin halu ahlil janna. Wannan kuma karamci ne na Allah jalla wa ala, wanda yake cewa iqra'a wa rabbukal akram, kai karatu da girman Ubangijinka mafi karamci. Kar ka manta Allah jalla wa ala shi yayi halitta, shi yayi kowa, kuma shi yayi duk wani abin da halittar take buƙata, kuma yake bata ba dan bukatar ta ba. Idan kawai Allah jalla wa ala ya samar da mu, to iya samar da mu da yayi ya cancanci mu bautata masa, ko da kuwa bayan bautar ba zai ba mu wani abu ba jalla jalalu. Kamar yadda Allah ya ce kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum. Arna, me yasa kuke kafircewa Allah? Ta wani dalili za ku kafirce ma Allah bayan da babu ku, ba ku, Allah sai ya samar da ku? To bayan Allah jalla wa ala ya samar da mu, bai kuma bar mu wani ya riƙe mu ya gudanar da mu ba. Da abin da zai yi wanzar da mu a raye, shi ya ci gaba da ba mu shi jalla jalalu. Kamar yadda yake cewa wa huwa yut'imu wa la yut'am, shi yake ciyarwa kuma shi ba a ciyar da shi jalla jalalu. Sannan shi ke samarwa bawa alkhairi, ke nufin bawa da alkhairi. Duk wani abu da ka gani mai kyau daga rayuwarka yi maka daɗi, daga Allah ne. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Duk wani abu da ya same ka daga abu mai kyau, to daga Allah ne. Wannan kuma ba sai da yayi ka yi rubuta zai baka ba, sai da kai wata nagarta ya ɗauka zai baka ba. Tunda yayi lauhunsa jalla jalaluhu, tun kan ya ɗora ka a duniya, kataba ala fi lauhi mahfuzihi jalla jalaluhu, ya rubuta duk alkhairan da zai baka a lauhul mahfuz. Sanda ka zo cikin mahaifiyarka, an rubuta fa yuktabu bi katabi ajalihi wa rizqihi wa amali wa shaqiyyin aw sa'id. A rubuta ajalinka da arzikinka da aikinka da kuma kasancewar mutum taɓaɓɓe ko kuma rabautacce. Allah ka sa mu cikin rabautattu. Ba wanda ya rabauta sai da Allah ya rubuta cewa rabautacce ne tun kafin a yi kowa. To amma tare da haka kuma ya zo ya samar maka yanayi na ka bauta masa, ya baka ci, ya baka sha, Ya baka hankali ya kula ma da shi, ya kula ma da lafiyarka jalla jalalu. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli. In Allah ya so ya shafe ka da ciwo, ba mai iya yaye maka sai shi. Idan ya nufe ka da alkhairi, ba mai iya hanawa, ba mai iya hanawa. Wa in yuridka bi khairin, in Allah ya nufe ka da alkhairi, babu wanda isa, la radda li fadlihi, ba mai iya mai da falalar Allah. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. Bayan ka yi aikin, ka zo duniya, ka amfana da ni'imomi da ya yi, kuma ka bauta masa da ita. Allah ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wani abin da ke tattare da ku na ni'ima, to ai daga Allah ne. Wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Allah ya cika ni'imarsa akan ku, yalwata ta a sarari da ɓoye jalla jalalu. Bayan ka yi haka, yayi maka muwafaƙar yin aiki, ka zo kai aikin, ya rubuta, ya sa mala'ikunsa suka rubuta, kuma ya ajiye maka, ya adana maka jalla jalalu. Ya ce, ya ibadi, innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha, faman wajada khairan falyahmadillah, wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Hadithul qudusi cikin Sahihu Muslim, hadithin Abdullah ibn Mas'ud. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ibadi, ya ku bayina, ba wannan hadithin ba, ba wannan hadithin na Abu Dharr ba. Yace, ya ku bayina, innama hiya a'malukum. Tsakanina da ku, abin da ke haɗa ni da ku su ne ayyukanku. Idan gana ayyukan da ka yi masa, bayan baka yi masa ba sai da muwafaƙarsa, kuma ya karɓan maka, ya ce, a'malukum, ni aiki na sa, uhsiha lakum, ina ƙididdige ta domin ku. Duk abin da kai Allah ya adana maka, bai sa ka ƙirgin ayyukanka na alkhairi ba. A harkarka ta duniya ma in an ɗora ma lissafi kana rikicewa, ballantana a ce duk sanda kai sallah ka rubuta sallarka ta kaza, sallarka ta kaza, ba a sa ka wannan ba. Ko duk sanda kai zikiri ka ƙirga zikirinka na kaza, ƙwaya kaza, saboda haka yanzu kana da lada kaza, duk bai sa ka wannan. Bai ce duk sanda ka karanta Alƙur'ani ka ƙirga, ka karanta aya kaza, harafi kaza, lada kaza, saboda haka ka tafi da wannan lissafin. Ai kana kallo a harkar duniya abubuwan da wasu suke ma, sai an ɗora maka kai ma ka tafi da lissafi, ba ka ba da an samu rikici sai a cuce ka. Amma Allah ya ce, usiha lakum, ni nake ƙididdige muku ayyukan. Ahata bi kulli shay'in ilman wa ahsa kulli shay'in adada. Ya kewaye komai ta fuskar sani, ya ƙididdige komai ta fuskar ƙirge har aikin da kai masa. Idan ya gama ƙididdigewa, ya gama tattarewa, usiha lakum thumma uwaffikum iyyaha. Sannan daga can kuma sai in cika muku, ba iya abin da kai Allah zai biya ka da shi. Uwaffikum, zai ƙara, zai cika, zai angazo, zai tunkuɗo. Abu ne kayi shi ɗan ƙanƙani, in dai Allah ya karɓa, kayi sa'a. Allah ka karɓo ayyukanmu na gari. Saboda haka, tare da haka, duk da wannan gwagwarmaya, sai kuma ita na da maka aljanna. Da duk da haka sai ice da kai, yi aikin, na tanada maka aljanna, ai ya isa. Kuma tsakaninka da shi da yardarka da shi ya isa ka gamsu cewa aljannan nan da ita tanada maka nan ma alheri ne, amma sai dinga binta filla filla ne maka bayaninta. Dan karamcin Allah, dan ya jawo hankalinka, kuma aljannar tun kan ka shige ta ita domin ka ita na da maka.
Shi yasa ake musu jami'a ce ashabul janna, ma'abuta aljanna. Sahibu shay ana nufin ma'abocin abu, me abu, kayanka ce, ya tana dama, ya ajiye maka, lokaci kake jira ya kai ka. Allah jalla wa ala ka shigar da mu ya rabbal alamin, ka sa muna da babban rabo a ciki. Tana nan jiranka take yi, ya tanada maka ita, sannan shi zai ɗora ka kan hanyar da za ka bi ka same ta. Jalla jalalu alkarim al-latif. Hanyar ma da za ka bi ka je aljannar, shi zai ɗora ka yi maka muwafaka a ciki. Ba wani wanda zai je gida inda ya yi gida domin ka, babu yadda za a yi wani ya shiga wannan gida na aljanna. Kamar yadda arzikin duniyan ma shi ke ɗora ka akan hanya, i fahimtar da kai dalili hanyar neman, ya kuma buɗa maka hanyar neman, ka je ka nema har ka mallaki iya abin da ya rubuta ma. Duk abin da ya rubuta ma sai ka mallake shi. Allah ka wadata mu da wadatawarka. To amma gashi yanzu sai da ya gaya ma irin abincin da zaka ci a aljanna, wasu ma baka san su ba, ba za ka san su ba sai ka ji. I gaya ma irin kayan da zaka sa a aljanna, i gaya maka irin matan da zai iya tanada ma a aljanna, i gaya maka irin al'amarin duka dan ya ja tunaninka kasancewa baka da mai biyanka wani wanda zai biya ka da irin ko kwatankwacin abin da zai biya ka ko kai za ka biya kanka, idan kai wa kanka kirki ba za ka biya kanka da abin da Allah Maɗaukakin sarki zai biya ka ba. Allah ka datar da mu ya Allah. Kuma ya ambace shi ne a matsayin biya, ba dan biyan yake kamar biya ba, ba na zo ne maka aikin ƙodagon yini ka ɗau 5,000 6,000 ka bani, za a iya cewa eh, wahalar da na yi ta kai ka bani wannan. Shi ba kamar haka ba ne, za ka yi masa aiki ne a matsayinka na bawa, shi kuma ibiya ka a matsayinsa na Ubangijin bawa. Za ka yi masa aiki a matsayinka na ƙasashe gazajje, mai farko mai ƙarshe, mara komai wanda har kai kan kanka ba ka da mallakar kanka. Shi kuma zai biya ka irin biya na wanda yake mamallakin komai kuma ba mai buƙata ba, mai iko akan komai ba tare da tasgaro ba, mai kuma sanya faranta, mai sanya rahama, ba mai sanya ya amfani da fushi ba. Ya rubuta a jikin al'arshinsa, inna rahmati sabaqat ghadabi. Duk inda za a yi sabga, rahamata ta riga yi fushina, ta riga yi fushina. Sau daka tanadin da yi maka tanadi ne irin na malikul muluki idza wahab, la tas'alanna anis sabab, fallahu yu'ti abdahu faqif ala haddil adab. Sarkin sarakai in yayi baiwa, to kai da kanka zaka zo in ka tambayi sababi ma sai kaga ya wuce sababin. Me yasa 'yan aljanna da sun shiga aljanna, shigarsu ta farko saboda daɗin da suka ga Allah ya tanada musu, suke mance ayyukan ma da suka yi ba za su iya kwatanta shi da an biya su don aikinsu ba ne? Aiki sababi ne. Kamar yadda Allah jalla wa ala ya gaya mana, wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalu. Idan ɗan aljanna suka sha ni'ima, suka sha ni'ima, sun sha giya ta aljanna, sun yi tatul, sun ga gatan yayi gata, ba za mu ce yayi yawa ba, sai su tambayi junansu. Aqbala ba'dhum ala ba'dhin. In ka ji mutum yana tambayar ɗan uwansa, to ya ƙure tunaninsa ne. Wannan ya zauna ya taho ya kalli sallolin ma gaba ɗaya nawa yayi, azumin ma nawa yayi, alkairan nawa yayi, bin iyayen nawa yayi, ya ga an bashi wannan abu. Sai wannan ma yi tunani ya ƙure, ya ga duk abin da yake aiki ya wuce, sai a fara tambayan juna, wai wannan baiwa da Allah iba mu ta janna, me muka yi? Sai su ce inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin famanna Allahu alaina.
Mun kasance kafin zuwa aljanna a duniya cikin ahalinmu a tsorace muke. Shi kuma matsoraci in yana da hankali zai yi tunanin ya zai maganin wannan tsoron, ba zai ce zo tsoro mu zauna da kai ba. Ba haka matsoraci yake ba. Duk wanda yake al-ishfaq shine tsoron abin da zai je ya zo, shine ma'anar ishfaq. Shine suka ce fassarar la'alla fil asli shine at-taraji ne wal ishfaq wat tawaqqu. Ita la'alla a asalin ta kenan. An gane ko? La'alla al-marid yushfa. Kaga nan ana tawaqqu'i ne ko ishfaqi ko wani abin da ya kama da haka. To wannan ishfaqin in dai da gaske kake, to zai sa ka yi tunanin akwai wata rayuwa bayan wannan. Eh, to ya za ta kasance? Fariqun fil jannati ne wa fariqun fis sa'ir. To gudun shiga sa'ir da fatan shiga aljannatu shi zai sa ka kai ta aiki. Shine famanna Allahu alaina, Allah yi mana baiwa muka yi aikin, da kuma muka yi aikin ya karɓa, kuma isaka mana da abin da muka yi sama da aikinmu. Inna kunna min qablu, mu dama mun kasance kafin yau, nad'uhu, muna roƙonsa, muna kiransa. Innahu, ko wata qira'ar annahu huwal barrur rahim. Allah shine albarru. Albarru mai kirki, albarru wanda zai maka baiwa ka saba masa da ita kuma ya kuma mai maka. Albarru wanda za ka yi wa laifi in ka tuba iyafe, kuma matsayinka ya dawo a gunsa ko ma ya ƙara maka, bayan ya san za ka kuma yin laifin, kuma in ka kuma tuban kuma i kuma yafe maka. Albarru wanda ya san in yayi maka ni'ima za ka mai saɓo da ita, amma ba zai yi maka ni'imar ba. Albarru wanda babu wani abu da zai amfana da kai, amma kai kake amfana da shi, amma idan ka sa shi a cikin sabga zai shiga, in ka nuna baka ya rabu da kai, in kai duk nisan da kai da shi zai rabu da kai, in ka kuma dawo ka komo gare shi zai saurare ka. Albarru sarkin da zai yi halitta, a samu wani ya ɗau halittar ya ce matsayinsu ɗaya da halittar, ya nemi abin buƙatarsa abun halittar, idan ya watsar da wannan ya zo ya tuba, shi kenan ya wuce, ya dawo mutumin kirki a gurinsa jalla jalalu. In gane ko? Nad'uhu innahu huwal barru arrahim, wanda ya kai matuƙa a jin kai. So kaiwarsa matuƙa a jin kai, sai tana da kayan jin kai ya ajiye wa waɗanda zai ji kai, su ne muminai. Saboda haka ko da sun yi ba daidai ba, zai musu muwafaƙar da za su tuba. Shine a cikin littafin sana'a Alwabil Sayyib, shi Ibn Qayyim rahimahullah ya ce sa'ada ta ɗan adam tana kewayawa akan abu guda uku ne. Shine idan Allah ya maka ni'ima ka gode masa, idan kai wa Allah ba daidai ba ka tuba, in kai sabo ka tuba, in ya jarrabe ka kai haƙuri. Duk waɗannan abe baɗan in ka haɗa su, to ka gama samun dacewa a duniya da lahira. Na farko ya ce in Allah ya maka ni'ima ka gode masa. Babu wata ni'ima da kake da ita face Allah ya yi maka, ko ma waye. To gode wa Allah da ita shine a zuciyarka tabbatar kai da ko yunƙuri kai Allah ya baka, to kai ƙoƙari ka tabbatar wa da zuciyarka ba ƙoƙarinka ba ne ya baka, Allah ne ya baka. Sannan bayan haka kuma harshenka ifirta cewa ka gode. Abu na uku na sharaɗin godiya, ka bi Allah da wannan abin da ya maka. Kamar yadda Allah ce fabtahu inda Allahi rizqa, ku nemi arziki gun Allah, Allah ka bamu. Sai ce fa'buduhu, in kun samu arzikin ku bauta masa da arzikin, kayansa ne. Sai ce washkuru lahu, ku gode masa. Shine ka narka duk baiwar da Allah ya yi maka cikin binsa, cikin da'a gare shi jalla jalalu. Sai kuma haƙuri shi ma yana da mataki uku. As-sabru ala ta'atillah, Ka yi haƙuri akan ɗa'ar Allah, shedan zai ta fama da kai kada ka yi, sai ka dage. Wasabru an ma'siyatillah, ka yi haƙuri akan saɓawa Allah, shedan zai ta ƙawata ma saɓo, ai ta yayi iri-iri, ka yi haƙuri ka ƙaurace masa. Na uku shine as-sabru alal balaya, haƙuri akan bala'o'i, shi kuma yana da mataki shi ma uku. Kada a zuciya kai fushi da hukuncin da Allah ya zartas maka saboda kana cikin damuwa. Dan kunci yayi kunci, kada ka ji kana fushi da ya za a yi Allah ya kaddara maka wannan. In kai haka baka gamsu cikin masu haƙuri ba. Sannan kada ka furta kalmomi da ba su dace ba, don wani in ya ji matsi da wahalhalu sai kama maganganu marasa kyau, shi ma kada ka yi wannan. Sannan wannan yanayin da kake ciki na ibtila'i kada ya sa ka rage wani aiki na ibada da kusaci da kake wa Allah. Duk yadda za ka yi, ka yi yadda za ka iya. Na uku shine istighfari in kai sabo. Malam ya ce idan kai sabo ka tuba, sannan ka tashi tuba ka yi nadama, ka yi da na sani akan abin da ka aikata. Duk mutumin da Allah iya wannan baiwa to shikenan ya samu sa'ada. Allah kai mana waɗannan baiwa. To idan ka samu wannan, kaman tambaya aka yi, kaifa haluhum fil jannati? Yace muttaki'ina, ai kawai koyaushe a kishin gida suke, ba a ce a guje suke ba, ba a ce a tsugunne suke ba. Tsugunno matsala ce ke kawo shi, ko a yi tsugunan matsayi ko a yi tsugunan wahala. In gane ko? Kishingida ita wato isa ce take kawo ta. Shi yasa ma ko shugaba ne na duniya, ai baka je gabansa ka kishingida ba, sai ce isa za ka nuna mini. To a aljanna wannan shine zama mafi yawa, shine kishingida. Kayan shimfiɗa kuma tausasa lausasa. Shi yasa a can ba za ka yi irin wannan kantar ta mikishingida ba, saboda abin da za ka kishingida a kai lallausa ne, bayan fatar taka lallausa ce. Sannan in ka ji kishingida an ƙoshi, inda yunwa ba za a iya kishingide ba, sai dai a mokaɗe. An gane ku? To saboda haka a ƙoshi ake. Sannan ka ji kishingida, lafiya ce ta yi lafiya, domin kayan da ya sa ɗin ya isa ya yi shi kishingidar a ciki. Sannan in ka ji kishingida, a inda zai miƙe ƙafa ne, ba wani guri da za a ce ka ai zaman da kai bai yi ba, gyara zaman ka ko wani waye. A irin yadda kake so haka za ka kishingida ka baje. Aka yi amfani da kalmar al'ittika wanda take nuna bararrajewa da sakewa da kuma miƙe ƙafa da yin yadda ka so, saboda Ubangiji ne zai gatata ka. Allah muna neman falalarka duniya da lahira, ka wadata mu da falalarka. To shine ya ce ala furush, a bisa wasu shimfiɗu, ba a ƙasa ba. Musamman balaraban ƙauye a baya lokacin saukar Alƙur'ani, so da dama mutum yana samun ƙasa kawai ya kwanta ne, ita ce shimfiɗarsa. An gane ko? Sau da dama ko masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a shimfiɗe yake da shimfiɗu ba, akwai wuraren da ƙasa ce kawai. Shi yasa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi tinkis tinkis ya tafi gidan Nana Fatima radiyallahu anha wa alaiha salam. Yana zuwa ya ce da ita, aina ibnu ammiki, ina dan babbanki, wato mijinta Sayyidina Ali ke. Tace ya Rasulullahi, mun samu matsala, an yi fada. Yana ina? Tace ya fita iya masallaci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito yake ta neman sirikin sa Ali. Yana zuwa ya tarar da shi ya kwanta a ƙar tsurar ƙasa, babu shimfiɗa, jikinsa duk ya kwashi ƙasa, mayafinsa ya sauka. Sayyidina Ali yana bacci sai ji an tsuguna a kansa ana goge mai ƙasar, ana qum abat turab, qum abat turab bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wasallam. Tashi Abu Turab. Yace ina son wannan sunan saboda manzon Allah ne ya samu Abu Turab, ƙasar da ta tattaba jikinsa. An gane ko? To so da ka balarabe yaji ana magana shimfiɗu na isa, hankalinsa zai kai. In gane, kana kwanciya a kan karauni ko tabarban leda ko katifa tattaura Ko kuma ma menene, ko wasu barguna, aka ce da kai ala furushin bata'inuha, cikin min istabraqin. Istabraq wannan abin da muka yi bayani na alharini, wanda zaka ɗauki da yawa baka ji nauyinsa ba, to kuma shi aka cusa, shi ne abin shimfiɗar. Laushi, ba abin da zai soke ka a shimfiɗar. Katifin da wanda mun tarar da kakanninmu da irinsu, karauni bunu ake sawa ko? Eh, idan ta abin nan tana hudo buhun tana sukarka, an gane ko? Kuma idan an daɗe ana zama sai ta dinga ta da ƙura ko? Za ta niƙe ita cin wato shi ta wa take da suna ita ciyawa, kuma in an taka fus tana ta da ƙura. To wanda ya saba kwanciya a irin wannan a da kafin irin katifu namu na zamani, aga masa istabraq, wannan lallausan alharinin shine aka hada, aka hada ya zama ya ba wa ita shimfiɗar da zaka shiki shingida a kai tudu, ya zama abin cikinta. Allah ta'ala ka datar da mu. A gaba ya ce wa janal jannataini, ai kana wannan kishingidan a kayan laushi, nan kuma ga abin tsinka danin kusa yake da kai, ba sai ka tashi ba, ba sai ka sa kara ba, kawai tsinko kayan ka za ka yi. Ga kishingida ga abinci. La ilaha illallah. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. Malam sai ya ci gaba da bayani akan kalmar da wannan aya. Wa qala ta'ala wa furushin marfu'a. Allah ta'ala ya ce da kuma shimfiɗu na isa, shimfiɗu na manya, shimfiɗu na masu mulki, shimfiɗu maɗaukaka, hissan wa ma'anan, ta fuskar ma'ana da fuskar wato a haƙiƙa. Shimfiɗin marfu'a, ba kowa isa ya hau wannan shimfiɗa ba a duniya, amma su a can tun da dukansu sarakai ne za su hau wannan. Idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Ai Allah ya ce kai, ai yayin da zaka ganta aljanna ba, yayin da zaka ga rayuwar a can, anan kai zaka ga rayuwa da wata irin ni'ima dawwamammiya da wani irin babban mulki. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. To so da haka Allah ya ce wa furushin marfu'a. Fa wasafa al-furusha bi kauniha mubattana bil istibraq. Bil istibraq. Bil istabraq. Yace fa wasafa al-furusha, Allah ya sifanta shimfidin bi kauniha mubattana, ta abin wato kasancewar an mata kayan ciki, bil istabraq, da wannan dibajin na alharini tattausa lallausa, wanda in kana taba shi idan ka bai kai gun ba yake ta kwasa, baka san ka ebo komai ba saboda laushin sa. Kai ta yayi ma a hadisin baya, zancen baya, karatun baya, Annabi alaihi salam ya ce da yatsanka wa'annan bi zaka takumo guda guda 70 kuma baka ji nauyin su ba. Irin wannan aka cuccusa. Allah ka datar da mu. Wa hadha yadullu ala amrayn, wannan na nuni bisa lamura guda biyu. Ahadihima, ɗaya daga ciki, anna zahahiraha a'la wa ahsana min bata'iniha, wato zahirorinta ya fi ɗaukaka, ya fi kyau akan baɗinoninta. Wato dukkan dangin ƙyalli da ado da ƙawa da kala-kala an baibaye shimfiɗar, sawa'un gwado ne, sawa'un katifa ne, dukkan wani abu da aka kira a matsayin shimfiɗa haka yake da wannan wato adam. Li'anna bata'inaha lil ard, domin baɗinonin shimfiɗar domin ya taɓa ƙasa ne. Wa zahahiraha lil jamal, zahirorinta kuma na ado ne, wa zina da ƙawa, wal mubashara da kuma kusatar iyali. Qala Sufyan ath-Thawri, al-Imam Sufyan ibn Sa'id ath-Thawri rahmatullahi alayhi ya ce, Sufyan ath-Thawri yana daga cikin atba'u tabi'in. An haife shi hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara 97. Abi Ishaq an Abi Hubayra ibn Maryam an Abdullah fi qawlihi bata'inuha min istabraq.
Ya rasu a shekara ta 262, a 162 bayan hijira ko da ɗaya. Yace abinda ake nufi daga in Abdullah ibn Abbas, bata'inuha min istabraq, yace qala hadhihi albata'in qad khabartum biha. Shi baɗinin abin da ke ƙunshi a cikin abin shimfiɗa ko riga kun ƙware kun san wannan. Fa kaifa bil dhahir, ta ya kuma zahirorin kayan adan aljanna, ai sai abin da gani na falala Allah, Allah ka datar da mu. الثاني نبي عند ابن القيم رحمه الله يدل على أنها فرش عالية, wannan yana nuna cewa shimfiɗu ne maɗaukaka, laha samak, suna da rufi, wa hashu, da kuma ciki, bainal bitanati wa dhihar, tsakanin ciki da ɓoye. Ma'ana karaga da ka zauna a kai kewaye yake da labule labule, cikin ga abin ado, waje ma ga abin ado, ta waje kuma ana hango ka, na ciki yana hango ka, kai ma kana hango na waje. Subhanallah. Wa qad ruwiya fi samakiha, an rawaito wajen abin da yake rufin nata, wartifa'iha, da dagawar ta sama, atharun, an rawaito athar da yawa. In kanat mahfuza, idan ta zanto mahfuza. Malaman hadisi inda suka ce hadisi mahfuz shine riwayatu adlin, riwayatu al-awthuq allati khalafat riwayatu man riwayat thiqa. Idan aka ce ga hadisi, hadha thiqatun wa hadha awthuq min hadha thiqa, wannan thiqa ne in ya rawaito hadisi, hadisin sa mai kyau, amma kuma ga wanda yake awthuq minhu, ko kuma thiqa guda ɗaya yayi riwaya, sai thiqat da yawa suka yi riwaya, sai aka ci karo. To riwayar thiqa ƙarami da babba, sai a ce da ta thiqa babba al-mahfuz, shi kuma riwayar ƙaramin thiqa a ce da ita shadh, ko kuma riwayar thiqa ɗaya sai a ce da ita shadh, riwayar thiqat kuma a ce da ita al-mahfuz. Saboda haka sai ya ce fal muradu irtifa'u mahalliha, abinda ake nufi ɗaukakar gunda ake sa shimfiɗar. Rawahu Tirmidhi, Imam Abu Isa Tirmidhi ya rawaito hadithin min hadithi Abi Sa'id al-Khudri an an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi qawlihi wa furushin marfu'a. Qal, yace annabi alaihi salam yace irtifa'uha kama baina as-sama'i wal ard, dagawarta to tazarar kai ka ce tsakanin sama da ƙasa ne. Wa masiratu ma bainahuma khamsatu am, tazara tsakanin sama da ƙasa ko shekara kamsu mi'ati am, sama da ƙasa tazarar su tsakanin shekara 500 ne. Qala at-Tirmidhi hadithun gharibun la na'rifuhu illa min hadith Rushayd ibn Sa'ad. Yace hadithi ne garibi, ba mu san shi ba in ba ta wajen Rushayd dan Sa'ad ba. Qila wa ma'anahu anna al-irtifa' al-madhkur, ma'anarsa wannan dagawar da aka ambata, lid-darajat, ta matattakalai ne da darajojin, wal furushu alaiha, shimfiɗin suna kan can darajojin benayen. Qultu Rushayd ibn Sa'ad indahu manaki. Ibn al-Qayyim rahimahullah yace shi wannan Rushayd yana da manaki, wato abubuwan aƙi, shine zaka an ce hadithuhu munkar. Su kuma idan suka ce hadithin mutum munkar, shine alladhi yuttahamu bil kadhib, malamin da ake tuhuma da ƙarya akan hadisi, sai a ce da shi hadithuhu munkar. Na'am. Qala ad-Daruqutni laysa bil qawi. Imam ad-Daruqutni yana hukunci akan Rushayd ibn Sa'd, yace ba qawi bane ba, ma'ana ba kakkarfa bane. Qala Ahmad, Imam Ahmad ibn Hanbal yace la yubali amma rawa, shi matsalarsa bai damu da gurin wa rawaito ba, sai rawaito abu mara kyau. Walaysa bihi ba's fi riqaq, amma abin da ya shafi riqaq, ilimin wato zuhudu da tsantseni, to wannan ba shi da matsala. Wa qala arju annahu salihul hadith. Imam Ahmad yace ina fatan hadithin sa salih ne, mai kyau. Wa qala Yahya ibn Ma'in, Yahya ibn Ma'in yace laysa bi shay, shi Rushayd ba wani abu bane wanda ba za a saurare shi ba. Wa qala Abu Zur'a, Abu Zur'a ar-Razi yace da'if, Rushayd da'ifi ne.
Wa qala al-Jawzajani, malam Jawzajani ya ce indahu manakir, iya da manakir a gunsa, ababan ki. Wala raiba annahu kana sayyi al-hifz. Eh, ba shakka shi haddasa ba mai kyau bace ba. Shi ko idan mutum sayyi'ul hifz ne, ana ce da hadisin sa munkar shi ma. Fala yu'tamadu ala ma yanfaridu bih. Saboda haka in yi infiradi da hadisi ba za a dogara da shi ba. Wa qala wa qad qala Ibn Wahab, malam Ibn Wahab rahimahullah ya ce haddathana Amr ibn al-Harith an Darraj Abi Samh an Abi al-Haytham an Abi Sa'id al-Khudri qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daga Abu Sa'id Sa'ad ibn Malik ibn Sinan al-Khudri radiyallahu anhu wa ardahu ya ce shugaban halitta annabinmu Muhammad alaihi afdalus salawati wa atammu taslim ya ce fi qawlihi wa furushin marfu'a, faɗin Allah da ya ce da shimfidun nan madaukaka, qala ma bainal firashin kama bainas samai wal ard, abin da ke tsakanin shimfiɗa da shimfiɗa tazarar ya kai tsakanin sama da ƙasa. Allahu akbar. Wa hadha ashbahu an yakuna huwa al-mahfuz. A yadda abin yayi kama yafi kama da ya zama shine mahfuzi wancan shadhi. Allahu a'lam. Ma'ana tsakanin shimfiɗa da shimfiɗa ne, ba tazarar shimfiɗa ba ne kai wannan tazara. Allahu a'lam. Malai ce Allah kuma masani. Haka ake ladabi, ba ka cika baki ba dan ka faɗi fahimtarka, ai ladabi dan kuɓuta. Allah shine mafi sani. وقال الطبراني، أبو القاسم الطبراني رحمه الله يتي حدثنا المقدام بن داود حدثنا أسد بن موسى حدثنا حماد بن سلمة عن علي بن زيد عن مطرف عن عبد الله بن الشخير عن كعب في قوله عز وجل. Daga Ka'abul Ahbar a faɗin Allah, Allah Maɗaukakin sarki wa furushin marfu'a, qala masiratu 40 sana, ya ce tazarar shekara 40. Shi Ka'abul Ahbar tabi'i ne rahimahullah, a zamanin Sayyidina Umar ya musulunta. An ce ya zo zai tafi Sham, ya biyo ta Madina, ya ji wani yana karanta Alqur'ani, ya zo faɗin Allah ya ayyuhal ladhina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qabli an natmisa wujuhan fanaruddaha ala adbariha aw nal'anahum kama la'anna ashabas sabt wa kana amrullahi maf'ula. Ya ku waɗanda kuka yi imani, Allah ya ce ya ku waɗanda ya kuma abota littafi, ku yi imani da abin da muka saukar, gashi ya gaskata abin da ke tattare da ku, tun kan mu shafe wasu fuskoki su koma a bisa bayansu, ko mu tsine musu kamar yadda muka yi ma'abota sun Asabar a shafe halittarsu. Aka ce nan take tafi a guje, iya shafa ruwa a fuskarsa, iya cewa mun tuba, shine ya shiga musulunci. Ya ji wannan narkon akan Yahudawa. Malamai suka ce narkon Allah ya yi shi a kansu, ko su imani da Alƙur'ani ko a shafe fuskokinsu zama ƙiya, ko kuma a mai da su birrai kamar yadda aka yi wa ancan. To amma narkon ya sauka idan aka samu wasu ba'arinsu sun musulunta, sun imani. An kuwa samu ga su Abdullahi bin Sallam radiyallahu anhu wa arda, sahabi ne, ga shi Ka'abul Ahbar da su Wahab ibn Munabbih da kuma sauran dai waɗansu tsilla-tsilla su Banu Quraiza da aka samu suka musulunta, ga su kuma Nana Safiyatu bintu Huyay radiyallahu anhum, wato waɗanda sun musulunta, wannan narko sai ya kau. A qala at-Tabarani, Abul Qasim at-Tabarani rahimahullahu ya ce حدثنا إبراهيم بن نائلة حدثنا إسماعيل بن أم البجلي حدثنا إسرائيل عن جعفر ابن الزبير عن القاسم عن أبي أمامة، عن كذورك أبو أمامة الباهلي قال يتي سئل النبي صلى الله عليه وسلم، أن تنبي النبي الرحمة النبي محمد عليه أفضل الصلوات وأتم التسليم، عن الفرش المرفوعة. Ana son yayi bayani akan wannan shimfiɗu maɗaukaka, wannan shimfiɗu na alfarma, wannan shimfiɗu na isa. Qal ya ce law turiha firashun min a'laha, da za a watso shimfiɗa daga samanta, lahawa ila qarariha mi'ata am, Zuwa ƙarƙashin ƙasarta sai ya shekara 100. Wa fi raf'i hadha alhadith nazar. A wajen raf'in wannan hadisi a cikin maganganun Annabi alayhi salam ne akwai abun duba. Faqad qala ibn Abi Dunya: haddathana Ishaq ibn Isma'il, haddathana Mu'adh ibn Hisham قال: وجدت في كتاب أبي عن القاسم عن أبي أمامة في قوله عز وجل قال: لو أن أعلاها سقط ما بلغ أسفلها 40 خريفا. Da samanta zai faɗo kafin ya kai ƙasanta sai ya kai tazarar shekara 40. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. Waɗannan dukkan su nususu ne da athar, waɗansu sun tabbata, waɗansu ba su tabbata ba ta fuskar isnadi, amma duk idan ka haɗe su suna baka cewa shimfiɗin maɗaukaka ne, shimfiɗu ne na manya, shimfiɗu ne na ‘yan gata, shimfiɗu ne na mai yi wa ‘yan gatansa gatan da ba mai iya yi wa ba wani mai iya yi wa ‘yan gatansa gatan da shi yake wa ‘yan gatansa, shi ne Allah jallawa. Allah ka datar da mu. Sau da ka duk abin da mutum ke so zai samu. Walakum fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladdu al-a'yun. Duk abin da ranku take sha'awa, ido take ji ta gani ta ji daɗi, to wannan kuna da shi a aljanna. Allah ka ba mu ya rabbal alamin. Qala ce faslun busutul janna, shimfudu ma na aljanna. Bambancin bisatu da firash. Firash shimfiɗa ga ta nan wadda take ake shimfiɗa ake nadewa. Alladhi ja'ala lakumul arda bisata, shi ma firasha kai. Bisat ita kuma shi ma shimfiɗawa. Wallahu ja'alakumul arda bisata, Allah ya sa muku ƙasa shimfiɗaɗɗa. Wa ammal bustu waz-zarabi, su kuma shimfiɗu na zama wanda watakila za a jere shimfiɗa ta ƙasa misali, ita wancan shimfiɗar take shingida ce, ta hutawa ce, ita kuma bisat ta sauka a ci abinci ne akan. Kaga ai cin abinci akan tudu bai da daɗi. To wato zama akan tebul ma a ci abinci, ai wannan bawa kai wahala ne. Yasa ga Balarabe shi da yake baya son wahala, shi kwanan harka abincinsa a ƙasa ake, sai a gasa sa kawai a kawo a ajiye, kuna ƙar daɗin cira a ciki. Kan gane ko? Sai a gasa shin tinkiya ko kaji a zuba su jingim, kai ta yanka kana ci, kana kamfata kana ci. To shine bisat, a maka shimfiɗa an jere maka kayan marmari iri-iri, ga nama iri-iri, ga abincin launi-launi, subhanallah, ga abin tsotsa, abin kurɓa, giya iri-iri sai ƙanshi take yi, shayi kala-kala sai ƙanshi yake yi. La haula wala quwwata illa billah. Sai na ji ya wani iya tsinkewa ma. Allah ka datar da mu ya Allah. To so da haka Allah ya tanada mu. Qala ta'ala, faqad qala ta'ala, az-zarabi jam'i ne na zarbiya. An gane ko? Shine anuniya ya ce hadha wa kam zarbiyatin wa namariqin wa wasa'idin suffat bila usban. Yace kai kam zarbiya, wasu irin zarabi, irin kafet kafet na ciyawa, wa namariq, ga fulallika na tuntutun wanda yake na masu mulki din. Wa wasa'id, ga ƙananan fulallukan suffat bila husban, an yi sau sau da su, in ka ce kirge ma za ka yi ka haɗa kanka da wahala. Barkatai suke, shine wa zarabiyu mabdhuda, shimfiɗu ne na isa kuma kata-kata, ba wai ko in an ce kata-katan ba, ba wai a hargutsa ba, yawan su ne ya sa duk inda kake akwai su. In kana ɗaka akwai irin waɗannan, in ka fito bakin rafi, a bakin rafi ciyawa da shi da abin da aka saba yi ko, to bakin rafin aljanna ma bayan kwarran ciyawun akwai zarabi da wannan fulallukan, kuma ga wannan fruit din, ga wannan naman, ga wannan shayi, ga wannan giyar. Allah ya jere maka, ya wadata ka. Allah ka datar da mu. Ga kuma hurul ain, Annabi alaihi salam mun karanta a baya hadithan waɗannan bukkokin da ke bakin rafin, wanda a ciki kawai akwai matan da su suna nan a ciki a zaune kawai, ba ta fita sai ka ce mata fito, sai ta ji motsinka a gun. Ga ruwa na kwarara, ga wuri silent, ba hayaniya ba surutu, ga mata, ga abinci, hasbi Allah wa ni'mal wakil, ga yardar Allah jalla jalalu. Ba wannan yardar ita ta ɗauke maka tunanin bil, Ba maganar wannan, amma a duniya da abin da kake ci kana tunanin bil, saboda ka san za ka biya, ko ka biya likita ma sai ka biya shi, dan kana ci kuma sai an saka guje-guje, ko ba ka wani ba, kuma sai ka ajiye mai abin duban lafiya. In dai za ka ci abin da kake so, shi da ma rai haka yake, in dai Allah ya baka to zaka kana son cin abin da kake so, to dole sai ka dinga biyan likita shi ma abin da yake so, saboda ka ci abin da kake so. An gane ko? So bayan nan kuma abin yana tsada, kai kana ci kana tunanin kuɗinka, kana ci kana tunanin kuɗinka a duniya. An gane ko? Idan baka aka yi kuma ƙarshen wata kana tunanin za a zo a karɓi bil. Kaga dole ko kana da kuɗin kuma in kana biyan buƙatarka da su kana tunanin to kuma fa dole ka dinga ƙara nema, kuma ka dinga ƙara nema. To can fa babu wannan alaji, an gama aikin. Eh, ka biya, ka gama kasuwancin, biyan ka aiki. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim. Daga ciki ce wa masakin tayyibatan fi jannati adn. Abin biyan daga ciki akwai aljanna daddada, aljannar wato dawama. Shine a cikin nuniya yake cewa qad aslafa tujjaru alman athman albabi'i bi aqdihim fi bai'ati ridwan. Yace ai kasuwa ce a aljanna da yan kasuwar sun biya kuɗin tun san da aka yi bai'atul ridwan, mutum yayi manzo Allah mubaya ya bi shi, ya gama biyan kuɗin aljannar. An gane ko? Wa bi aqdihim fi bai'ati ridwan. Eh, saboda haka zaka je can kai ta cin abin da kake wato so, kai ta yin abin da kake so, saboda ka riga ka biya kuɗin tun a duniya. Amma su fa munafikai da Allah ya ce fa ma rabihat tijaratuhum, ba su yi riba ba, ma kanu muhtadi, da ba uwar kuɗin ma ba a ci ba. An tara a duniya, an mutu an bari. Duk abin da zaka tara tara, wallahi mutuwa zaka yi ka bari. Nawa ta rage shekaru? Inda kaga kana lissafin na wasu, su ma za a yi naka. Duk wani mutum in ya zauna ya tunani sai ya tunano wani sun wuce gabansa, sun yi abin da sun zama lissafi, sun zama labari. Kai ma za ka zama labari wallahi, ko kai kirki ko kai karkai kirki, wallahi sai ka zama labari. Ikon Allah ne kadai yake dorewa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tambaye na Aisha radiyallahu anha, yakan yi waƙa wani lokacin ya shigo gida yakan ce waya atika bil akhbari man lam tuzawwidi. Yace kaga yau da gobe za su baka labarin abin da baka yi shirin jin sa ba. Eh, sadrul bait ne na abdul bait ne na Tarafa ko ce satubdi lakal ayyam ma kunta jahila. Yau da gobe sai sun bayyana ma abin da baka sani ba. Kai a ganin ka ka tattare abubuwa. Eh, yahsabu anna malahu akhladahu, ai zatansa kuɗinsa zai dawwamar da shi. Allah ce kalla, ahir ɗinsa kiyayi kansa wallahi. Bayan alladhi jama'a malan wa addada, an tara dukiya ana za a yi kaza da ita, wannan na kaza, wannan na kaza, wannan na kaza. Ce la yunbadanna fil hutama, ya gama tara kuɗin, tankada shi kawai za a yi a huda mata ragargaza shi. Wama adraka mal hutama, kai ka san hutama? Narullahi almuqada, wuta ce fa ta Allah. Allah nan da yake da iko akan komai, yau shi kunna wutarsa. Eh, innaha alaihim musa allati tattali'u ala al-afida, zuciyar da ba ta da tausayin to ita za ta kama ta fasa. Ana jefawa, ba zuciya nan ne mawtinul asrar ba, nan ne gurin da in ka ji tausayi Allah zai tausaya maka. To kai baka tausayi ko to huda mata kama zuciyar ta fasa kuma a dada ita dan a sha azaba. Allah ka kiyashe mu. Saboda haka duk abin da zaka yi ka ba a sani, komai zai zo i wuce. Allah ka sa mu cika da imani. Eh, sai Allah sai ce wa qala ta'ala muttaki'ina ala rafrafin, suna kishingide akan wata irin shimfiɗa da ake kira rafraf, khudurin kwarra, alaji shimfiɗa koriya kore irin na aljanna, wa abqari, da wasu irin abaqira zai fassara su, wata irin tattausar shimfiɗa ce. Hisan, Allah da kansa da ya kayi ci kai sun cika a wajen kyawu. La ilaha illallah. Wa qala ta'ala, ubangiji ce fiha sururun marfu'a. A aljanna ce ake da gadaje maɗaukaka, hissan wa ma'ana, gadaje na alfarma.
In ka ce rif'a a nan ba tana nufin kawai ɗaukakawa sama ba, a'a, gadan ɗan gata, gadan wanda Allah zai wa gata, gadan wanda Allah zai burge jalla jalaluhu. Wa akwabun mawdu'a, ga kuma kofuna a ajijiye, ba kuma a banza aka ajiye ba, kowanne an makare shi da abin sha. Wa namariqu masfufa, ga irin fulallukan nan na sarauta an jejjere su, kana ture shi zai dawo layi in ka janye kafarka. Wa zarabiyyu mabthutha, da shimfiɗu kaca-kaca irin na isa a ko'ina ga su nan. Wa dhakara al-Haytham an Abi Bishr an Sa'id ibn Jubair qala ar-rafrafu riyadul janna. Ita rafraf dausayin aljanna cikin wato ciyayi da fulawoyi da kayan marmari da ruwa ɗin nan shine. Wal abqari itaqu zarabi, shi kuma abqari shine kyawawan shimfiɗu na kafet masu tsada, shine ake ce da Abubakar Atiq, abu mai tsada ke. Wa dhakara Isma'il ibn Ulayya an Abi Raja'in an al-Hasan fi qawlihi ta'ala muttaki'ina ala rafrafin khudrin wa abqariyyin hisan, qala hiya al-bust, shimfiɗu ne na kafet. Qala wa yaqulu wa ahlul Madinati yaquluna hiya al-bust, sun ce shimfiɗu ne a larabcinsu. Wa amma an-namariq fa qala al-Wahidi hiya al-wasa'id. Wahidi ya ce an ce namarik su ne dai fulallika amma na daban. Fi qawlil jami'i, a maganar duka masu lugha, wahiduha nimruqa, numruqa, wa guda ɗaya ce numruqa bi dhammin nun. Wa haka al-Farra, mallam Farra'u ya hakaito, shine Abu Zakariya, a wato Yahya Ibn Ziyad al-Farra ad-Dailami, wanda ya rasu a shekara ta 207. Yace nimriqatun bi kasriha, da kasra ake rubuta nimriqa ba numruqa ba. Wa anshada Abu Ubaidata, Abu Ubaida Ma'mar ibn al-Muthanna ya rera waƙa ya ce idza ma bisatul lahwi mudda wa qurribat, idan aka shimfiɗa shimfiɗu na wasa da wargi aka kusato da ita, a liladhatihi anmatuhu wa namariqu, saboda jin daɗinsa, wato nau'o'insa daban-daban kuma da fulallika na kishingida a wajen shan giya. Qala al-Kalbi wasa'idun masfufa ba'daha ila ba'd, fulallika a jajjeri wasu kusa da wasu shine namariqu masfufa. Qala wa qala qatilun aw qala Muqatil hiya al-wasa'id, ya ce su ne fulallika masfufa wanda aka yi sau da su ala tanafis akan shimfiɗu. Wa zarabi bi ma'anar bust, ma'anarsa shine shimfiɗa a wa tanafis da shimfiɗu, wahiduha zarbiya, guda ɗaya ce zarbiya. Fi qawli jami'i ahli al-lughati wat tafsir, wannan shine maganar ma'abota luga duka da ma'abota tafsiri. Wa mabthutha kuma tana nufin mabsutatan manshura, a shimfiɗe a ko ina kuma an yanyana su an yayyada su. Inda za mu tsaya a nan da fatan abin da muka karanta daidai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah Tabaraka wa ta'ala yi mana afwa iyafi mana. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim, ya Allah ka kawo mana ɗauki ya Allah. Allahumma inna nashku ilayka dha'fa quwwatina fa innahu la hawla lana wala quwwata illa bik. Allahumma arham dha'fana wajbur kasrana ya rahim. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ‘Yan uwanmu na Maiduguri da suka shiga wannan ibtila'i, Allah ka mai musu da alkhairi. Wanda suka mutu Allah ka gafarta musu, wanda suka samu raunuka Allah ta'ala ka ba su lafiya, ka sa ya zama kafara gare su. Waɗanda suka rasa dukiyoyinsu Allah ka mai musu da alkhairi, ka sa ya zama kafara gare su. Allah dukkan halin da ƙasar mu take ciki na jarrabawa da damuwa, Allah ka sa ya zama kafara kan musulmi. Allah halin da muke ciki Allah kai mana maganin su. Allah duk halin da muke ciki Allah kai mana maganin sa. Allah ka kawo mana ɗauki daga wurinka. Allah ka kawo mana tallafi daga gurinka. Allah ba za mu iya ba, komai ya fi ƙarfin mu, Allah ka iya mana. Ya man azabta du'a Nuhin fantasir wa hamaltahu fi fulkika al-mashhuni, ya man ahala an-nara hawla khalilihi rawhan wa rayhanan biqawlika kuni, يا من أمرت الحوت يلفظ يونس وسترته بشجيرة اليقطين، يا رب إنا مثله في كربة فارحم عبادا كلهم ذنون. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع. يا من يرجى للشدائد كلها، يا من إليه المشتكى والمفزع، يا من خزائن جوده في قول كن أمن، فإن الخير عندك أجمع. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.